Assalamu alaikum. Arewa Presenter ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin kanin labarai. A cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewa ƙasar Isra'ila da Amurka sun fara gabatar da wani babban atisayen haɗin gwiwar soji a yankin Gabas ta Tsakiya, kwanaki guda bayan ƙasar Iran ta ƙaddamar da shigen wannan atisayen sojin mai ban mamaki. Amma kafin haka, mu fara yin ratse zuwa ƙasar Siriya. Dubun dubata al'umma a ƙasar Siriya sun fara gabatar da shagulgulan nuna farin cikinsu shekara guda kenan bayan kawo sauyin gwamnatin Bashar al-Assad, wanda 'yan ƙasar suka nuna farin cikinsu tare da bayyana cewa wannan wata sabuwar dama ce ta ƙara gina ƙasa, inda suka bayyana cewa suna cikin matuƙar farin ciki da samun wannan dama. Daga Thailand, zuwa yanzu an tabbatar da cewa dubun dubata al'umma ne suka shiga yanayi na gudun hijira bayan sake barkewar tsohon rikicin iyaka wanda yake gudana tsakanin dakarun ƙasar Cambodia da kuma ƙasar Thailand, inda aka tabbatar da cewa an samu musayar bindigogi daga ɓangarorin guda biyu. Hukumomin waɗannan ƙasashe sun bayyana cewa zuwa yanzu ana ci gaba da kwashe mutane daga yankin, musamman waɗanda suka samu raunuka sakamakon ta'azzarar al'amarin. Daga Ukraine, rahoton da ke fitowa zuwa yanzu sun tabbatar da cewa shugaban ƙasar Vladimir Zelensky ya nufi ƙasashen Turai domin ganawa a lokacin da shugaban ƙasar Amurka Trump yake yunƙurin sake tura ƙudirin zaman lafiya domin samar da warwarewar rikicin da yake gudana tsakanin ƙasar ta Ukraine da kuma Rasha. Rahotanni da kafafen diflomasiyya sun tabbatar da cewa Washington tana shirye-shiryen tsara ƙudurin sulhu domin haɗin kan ƙasashen nahiyar Turai. A cikin wani rahoton daban, tsohon Firaministan Scotland Humza Yousaf ya bayyana cewa abubuwan da suke faruwa a Gaza yunƙurin kassara harkokin ilimi ne, inda ya bayyana cewa ana rushe guraren makarantu tare da cibiyoyin nazari da kuma koyar da ilimi da gangan. Yusuf ya bayyana cewa haka ba ƙaramar barazana ba ce ga ilimi, musamman ga matasa masu tasowa. Sai dai a ɓangare guda, Isra'ila ta sha musanta wannan zarge-zarge, inda ta bayyana cewa ta kasance tana mai da martani ne kaɗai akan barazanar tsaro da take taso mata. Daga Isra'ila, waɗansu rahotanni da ke fitowa yanzu sun tabbatar da cewa ƙasar ta kame waɗansu sojoji na musamman mutum huɗu biyo bayan zarginsu da barin wani ɗan uwansu a yayin da suke gabatar da wani sumame a yankin West Bank. Hukumomin soja sun bayyana cewa an ɗauki matakin ne domin abubuwan sun saɓa da dokokin rundunar dakarun sojin, amma sun bayyana cewa har zuwa wannan lokaci bincike yana ci gaba domin gano dalilin da ya sa sojojin suka aikata haka. Idan rahotannin namu suka leƙa zuwa nahiyar tarayyar Turai kuwa, ƙungiyar ƙawance ta NATO ta dakatar da babban kamfanin Elbit wanda yake da alaƙa da sarrafa makamai na Isra'ila sakamakon wani zargi akan ayyukan cin hanci da rashawa na ƙasa da ƙasa. Wata kafar watsa labarai ta Faransa ta bayyana cewa ƙungiyar ta NATO ta dakatar da babban kamfanin Elbit System wanda yake da alaƙa da fasahohin soji na ƙasar Isra'ila, ta dakatar da kamfanin daga ayyana shiga sabuwar neman kwangila domin ci gaba da ayyukan samar da fasahohi na ayyukan soji a yankin tarayyar Turai, biyo bayan wani babban zargi wanda yake kan kamfanin sakamakon samun waɗansu rahotanni wanda suke da alaƙa da babbar cin hanci da rashawa. Idan rahotannin namu suka koma yankin Gabas ta Tsakiya kuwa, rundunar sojin ƙasar Isra'ila ta fidda sanarwa cewa ta fara gabatar da atisaye na shekara-shekara tsakaninta da rundunar dakarun sojin ƙasar Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. Hukumomi a Isra'ila sun bayyana cewa wannan atisaye ya biyo bayan yunƙurin tabbatar da tsaron zirga-zirgar jiragen ruwa a teku tare da mai da martani akan barazanar tsaro da take fitowa daga yankin. Rahoton ya zo kwanaki 2 rak bayan da ƙasar Iran ta gabatar da nata atisayen sojin a yankin tekun na Gulf, wanda wannan al'amari ya janyo hankalin duniya yayin da ake ci gaba da samun motsin soji a cikin yankin na Gabas ta Tsakiya. Masu sharhi sun bayyana wannan lamari a matsayin yunƙurin ƙasashe na ci gaba da tabbatar da tsaro a cikin yankin da yake da matuƙar amfani, musamman ga zirga-zirgar manyan jiragen ruwa na dako na sassan duniya.